Tatsuniyar Adalin Sarki, gatanan gatanan ku, ta zo mu ji ta daga ni Aminu Namu, wanda na saba kawo muku tatsuniyoyi kamar kowane lokaci. A yau ma gashi ɗauke nake da tatsuniyar Adalin Sarki. A cikin wani gari mai suna garin Badawa, akwai wani adalin sarki. Dukkanin garin an san wannan sarki da adalci da kuma kyakkyawar mu'amala. Tamkar ba sarki ba haka yake yin rayuwarsa a cikin wannan gari. Mutanen cikin wannan gari har mamaki suke yanda wannan sarki yake gudanar da rayuwarsa tare da su. Kowane lokaci wannan adalin sarki haka yake kasancewa tare da mutanensa. Sukan zama su tattauna, sannan kuma mai shawara ya ba da shawara akan yanayin rayuwar da suke gudanarwa ta yau da gobe. Adalin sarki dukkanin wanda ya zo da shawara mai kyau a cikin mutanensa yakan iya tattaunawa da ragowar mutanensa akan wannan shawara da aka zo da ita, a yi amfani da ita kuma har ta ba da nasara akan abin da ake buƙata. Hakan ne ya sa adalin sarki kowane lokaci yake alfahari da mutanen cikin wannan gari nasa, kuma su ma mutanen cikin wannan gari suna alfahari da adalin sarkin da yake mulkarsu. Haka kowane lokaci gidan sarki cike yake da mutane daban-daban, baƙi da kuma 'yan gari, domin tallafin da sarki yake yi wa talakawan mutanen gari. Kowane lokaci gidan sarki a cike yake da mutane domin ba su tallafi da kuma gudunmawa. Sarki ya kasance a duk lokacin da ya fito, mutane haka suke tururuwa domin ganin shi da kuma kai masa jinjina da gaisuwa. Sarki ya kasance yana da mata guda biyu, sannan ‘yarsa guda ɗaya ce ƙwallin ƙwal. Ita kaɗai ce, tun daga ita sarki bai ƙara samun wata ‘ya ko ɗa ba. Haka yake ta rayuwarsa tare da matansa da kuma wannan ɗiya tasa guda ɗaya. Sarki ya kasance yana son wannan yarinya tasa domin duk duniya ba abin da yake so sama da wannan ɗiya tasa. Baya son abin da zai ɓata mata rai, kuma dukkanin abin da take so sarki yana son shi. Haka sarki yake kasancewa a kowane lokaci yana rayuwa cikin farin ciki da nishaɗi tare da iyalansa. Gidan sarki ya kasance tamkar wata 'yar ƙwarya-ƙwaryar kasuwa. Haka a kowane lokaci ana hada-hada a gidan sarki fiye da tunanin al'umma. Za ka ga ana hada-hada a kowane lokaci tamkar gidan biki. Bayan wasu lokaci shekaru sun shuɗe, sarki yana nan yana gudanar da al'amuransa kamar yadda ya saba a kowane lokaci na taimako da adalci da yake yi wa talakawan garinsa. Akwai wata muguwar baƙuwa wacce ta ziyarci garin sarki. Zuwanta ke garin da wuya, sai ta ga al'umma a cikin garin suna ta zirga-zirga suna sabgoginsu da hada-hada cikin kwanciyar hankali da kuma zaman lafiya. To masu kallona da saurare, ina ƙara tuna muku da cewar ku ci gaba da yi min sharing da kuma danna mun subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin samun tatsuniyoyina daban-daban da zarar na ɗora a daidai kowane lokaci. Wannan baƙuwa ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, haka ta tambayi al'ummar da ke zirga-zirga a cikin wannan gari, take tambayar ina ne gidan sarki. Haka aka nuna mata gidan sarki. Yayin da wannan muguwar baƙuwa ziyartar ta gidan sarki ke da wuya, sai ta ga mutane daban-daban suna ta hada-hada a cikin gidan sarki. Kowa yana yin sabgoginsa cikin kwanciyar hankali babu takura a ciki. Sai ta yi mamaki yadda ake hada-hada a cikin gidan sarki tamkar wata kasuwa. Take a nan wannan muguwar baƙuwa sai ta fara wani tunani akan yadda za ta ɓullo da al'amarin da ta zo da shi. Haka a cikin wannan gida aka ba ta masauki kamar yadda aka ba wa ragowar matan gari suke yin rayuwarsu a cikin wannan gida tamkar gidansu, babu gori, babu tsama, babu tsangwama. Mutane da yawa dalilin karamcin da sarki yake nuna musu da kuma adalci da yake nuna wa talakawan garinsa, mutane da yawa Haka suka dinga ba wa sarki kariya da kuma gudunmawa gami da taimakon sarautar mulkinsa. Sarki ya tara mutane daban-daban waɗanda suke gudanar da ayyuka a cikin wannan gida. Akwai ƙwararru da yawa waɗanda suka iya tsatsuba da kuma manya-manyan dakaru waɗanda suke bawa sarki gudunmawa a kan sarautarsa saboda adalcin da yake nunawa. Haka wannan mata ta yi niyyar wato zuwa domin cutar da sarki. Haka wannan mata ta buga ta buga, amma burinta bai cika ba saboda dakarun da suka kewaye sarki da gudunmawa da suke bashi ta kariya. Bayan wasu shekaru, kwanaki sun shuɗe, haka wannan mata a kowane lokaci tana fama da tsatsibe-tsatsibenta wanda take yi domin cutar da sarki. Ta yi ta gama, amma ba ta samu nasarar gudanar da ƙudurinta na al'amarin da take so ta gudanar game da sarki ba. Daga bisani haka ta fito wato cikin al'umma tana faɗin gaskiyar abin da ya shigo da ita cikin wannan gari da kuma abin da take so ta aikata. Dakaru suka kama ta domin zartar mata da hukuncin abin da take so ta aikata. Sarki da yake mutum ne mai adalci mai kuma tausayi, haka ya hana dakaru da su aiwatar mata da hukuncin da suke so su aiwatar. Sarki ya haɗa gagarumin taro a cikin gidansa da ake arƙalloli daban-daban. Kowa da kowa ya halarci wato cikin gidan sarki. Sarki ya tashi gaban al'ummarsa, al'ummar da suka ɗauke shi da daraja da kima da kuma martaba akan abin da yake musu na kyautatawa a cikin wannan gari. Sarkin wannan gari ya kasance sarki mai adalci, baya son zalunci kuma baya so a zalunci wani. Haka wannan mata ta bawa sarki haƙuri akan abin da ta aikata na rashin ba daidai ba da kuma hana dakaru su yanke mata hukunci akan laifin da ta aikata a wajen sarki. Sarki ya yafe mata kuma ya gaya wa dukkanin jama'arsa da kuma dakarunsa da su ma su yafe mata, sai dai abu ɗaya sarki hukunci ɗaya yanke a kanta na cewar za ta bar masa garinsa kuma ba za ta ƙara shigowa cikin wannan gari nasa ba har abada. Idan har ya ƙara jin ɗuriyarta a wannan gari, to ta tabbatar da cewar dukkanin hukuncin da ya biyo baya a gare ta, to ita ta wa kanta kuma ita ta ja. Ta amince da wannan doka da sarki ya kafa mata, ta yadda ta bar garin kuma ta yadda ta tafi ba za ta ƙara dawowa ba har abada. Kaga kenan adalcin da sarki yake yi wa jama'ar garinsa ya sa sun ba shi gudunmawa ta kariya da kuma taimako na babu wani wanda ya isa ya zo ya cuce shi, saboda adalcin da sarki yake nuna musu da kuma gudunmawar da yake musu ga hidindimu da ake yi a cikin gidansa. Hakan ya jawo sarki ƙarin martaba da girma da kuma martabawa. Kaga kenan adalcin da sarki yake nunawa jama'ar garinsa da kuma talakawa sun haɗu sun yi cincirindon ba shi gudunmawa akan duk wani wanda zai zo ya ɓata masa kariyar mulkinsa. Kaga kenan ka riƙe gaskiya da adalci, hakan zai jawo taimakawa ga wasu mutane wanda baka taɓa yin tunani ba. To masu kallona da saurare, wani irin darasi kuka ɗauka game da wannan tatsuniya tawa? Idan har kun ɗauki babban darasi ga wannan tatsuniya, ku ci gaba da min sharing da kuma danna min subscribe gami da danna ƙararrawar sanarwa. Hakan ne yake bani damar kawo muku tatsuniyoyina daban-daban da zarar na ɗora a daidai kowane lokaci. Ku danna liking a ƙasan wannan bidiyon nawa. Kar ku tsaya a nan, ku bi ragowar bidiyoyina domin jin tatsuniyoyina masu ɗan karen daɗi. Kuna tare da ni Aminu Namu. Na gode.